Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live. Muna zuwa mu yi magana kan wato topic da muka soma shekaran jiya. Zance umma, ummanka, wanda muka yi magana darajan uwa, muka ce, wato ummanka ba abin wasa ba ne, in ya zo kana da kuɗi za ka yi alkhairi da shi, ita ya kamata kana ba ta farko, sannan ka je ka ba wani, wai wani malami, wai ka kawo mishi kuɗin zai yi wani abu da shi. Muka ce ummanka na bukatan kuɗin nan, ita ta cancance ka ba ta kuɗin nan farko, sannan babanka. Sai wani kuma ya tura ma Qibla FM wani magana, wai shi yasa tsakanin umma da sahabi wa ya fi? Na ce wannan magana gare babban magana ne, amma magana ne kuma da yake karara an yi maganan shi. Babban magana ne, mu je right away don muna da 30 minutes ne yanzu. Yes, sir. Wanda kuke sauraron mun Qibla FM, saboda ƙarancin lokaci mu je straight away. Wato muna cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, inda yake ana ibada. Wasu na azumi, wasu ba su da ƙarfi su yi azumi na suna ciyarwa ne. Ubangiji ya karɓi ibadunmu duka baki ɗaya. Kuma cikin wannan watan azumi ne muka soma wani tattaunawa game da muhimmancin iyaye, kuma cikin iyayen kuma na farko ummanka wanda ta haife ka biologically, ta doki cikinka watanni guda guda 9, ita muhimmancinta. Cikin magana da muka yi dazu, previous episode, mun yi magana, wani ya kira daga wato Nigeria, ya zo muka bubuga, na jijjiga shi, na jijjiga shi, na ce mishi, ummanka in tana bukatan wani abu, she kana riƙe da kuɗi, kana da iko ka yi mata, to ita ya kamata ka yi mata farko, ka biya mata bukatan nan, sa'annan ka je ka ji da wani malami da zai zo karanta maka Alkur'ani, ya ce ka kawo kuɗi ka bashi, shi za shi yi aikin Allah, shi za shi aikin Allah, ka kawo mishi kuɗin nan. To, abin da muke magana ni argument na da nake so in make point na shine, ita mahaifiyankan nan, an ka ba ta kuɗin nan, wanda malami ya ce ka kawo mishi, shi zai je yi aikin Allah. In ka ba ummanka wannan kuɗin nan, aikin wa kake yi? Shine tambayan da na jefa. In kai ka ba ummanka kuɗi, ko tana da buƙata, sai ka biya mata bukatan nan, ya ake kira wannan hidiman nan? Ya ake kiran shi? Don mai wayo, mai hankali ya san kamar aikin Allah kenan ka yin nan, domin Ubangiji ya ce ka yi mammanka biyayya. Shi yasa ba wani abin da dabara da wani zai maka da sunan malami ya ce wai ka kawo kuɗi ka bashi za shi aikin Allah, alhali ummanka tana da buƙata. Abin da nake nufi kenan, kuma ina sai kan bakana. Ina sai kan bakana. To ba mun kare wannan tattaunawa, sai wani bawan Allah ya turo wani tambaya, wai tsakanin ummanka da sahabi wa ya fi? A ganin shi wai sahabi ya fi ummanka, in ji shi. To kaga wannan bawan Allah nan bai fahimce tambayan da shi da kanshi yi ba, bai fahimce ba. Kuma abin da za mu faɗin ga ba wani malamin da zai ja kan wannan maganan ga. Zan ba shi dalili, hujja, abin da ya sa fahimtan shi ne ya zama gurgun fahimta. Wasu sun tura wannan magana suna tambaya wai su wurin su sahabi ya fi ummanka. Na ce jiwa, wa ya faɗi maka haka nan? A'a, shi wurin Allah, wurin shi Allah, sahabin manzo Allah da ya kare da manzo Allah lafiya, ya fi, ya fi ummanka, ya fi babanka. Wurin shi Allah kenan. Wannan ka ce wurin Allah, domin hidiman da suka yi ma musulunci da sunan Allah, da ummanka da babanka ba su yi ba, ba su yi ba, kuma ba su yi. Wannan magana inda ya kamata mu fahimce kenan. Shi yasa in ka ce a wurin Allah, Ubangiji ya nuna kamar su sahabban da yana kaunansu, ya nuna wannan. Idan ka ce wurin Allah, wannan daban ne. Amma in ka tambaye ɗa a wurin shi, wa ya fi mishi, sahabi ko mahaifiyan shi?
Ai wannan tambaya ma tambayan yarinta ne, tambayan yarinta ne. Wa ya kamata ya fi ƙauna, umman shi ko wannan sahabi? To, the answer is simple. Ya kamata ka yi ka fi ƙauna ummanka wanda ta haife ka ya fi sahabi. Ko sunan sahabin nan Abubakar, sunan shi Umar, sunan shi Osman, sunan shi Ali, sunan shi Abdurrahman bin Auf, ya kamata soyayyen ummanka ya fi ƙarfin soyayyen da kake ma sahabin manzan Allah. Wannan musulunci aka yi wada. Waɗanda suka yi wannan tambayan nan sun ban mamaki. Lokacin da aka zo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zo wani ya ce zai yi mamman shi alkhairi, zai yi wani alkhairi tsakanin umma da baba, ya yi kamata ya raba alkhairin nan? She manzan Allah ya nuna mishi yadda zai raba, ya raba shi into four parts. In ya raba shi into four parts, ya ba umman shi uku, ya ba baban shi ɗaya. Me ke sa mutum ka ji me ke sa mutum kake son kai ma wani alkhairi? Kana kaunan me shi kenan. Wannan lissafin nan da manzo Allah ya ce aka ake yin nan, kaga ya kawo maka ka raba cikin ka ba sahabi nashi. To nan kaga ba hakkin sahabi kanka fawo, naka ne ka kiyaye hakkin shi, ya kiyaye naka. Amma ba hidiman da aka ce ka yi ma sahabi, ba shi cikin. Amma akwai hidiman da aka ce ka yi ma ummanka da babanka. Common sense, wannan magana common sense ne, gashi nan plain. Ba wani cikin addinin da aka ce ka yi ma sahabi hidima, amma babanka da ummanka fa yana nan plain clear cikin Alkur'ani, an ce ka yi musu biyayya, ka musu hidima. Yana nan kamar da aka ajiye maka wannan dokoki da tsari kan 'ya'yanka, su kuma suna cikin wanda aka rubuta. Amma ba inda aka ce kana da wani wato wannan responsibility kan sahabi. No, ba shi nan. To ummanka da babanka nan, me yasa aka ce kana da wannan responsibility? Domin hidiman da suka yi, na farko ummanka ita ta riƙa ka cikin ciki 9 months, watanni guda guda 9 ta riƙa ka cikin ciki. Bashin nan ba ka biya, ka yi rayuwanka ka kare kakaf, ka ci gaba, ka koma Darussalam ko ummanka ta ci gaba, amma ba ka biya wannan bashin nan. Shi ne kamata mu fahimta. Me yasa aka ce ba ka biya? Me yasa aka ce ɗa bai biya ma umman shi bashi? Abinda ake nufi nan, da baka ka biya bashi ummanka, kai ɗan nan za ka doki ciki yanzu nan na ummanka ka aje ta cikin goyo cikin cikinka watanni guda guda 9, za ka yi? Har na da kasa ba ka yi. To bashin nan kenan fa, hidiman nan kai ko ka yi 1000 years duniya ba ka kai mammanka wannan hidiman nan, ba ka yi yawa. Ko ka tafi aka komo da kai so 100, kowane darin kuma kai million years, ba ka kai mammanka wannan hidiman nan. Ita kawai za ta taimaka kuma ta yi, bashin nan ke kanka. Ubanka kuma hidiman da yi na nan, ko ka ta yi ka zo so 10, babanka da kake ganshin nan shi ne babanka, abin da ya maka nan duka kai baka kai mishi, kai baka kai mishi. To wanga duka addininmu da yake addinin ƙwarai ne, musulunci na adalci, kun gan tsarin da Allah ya zo da shi, sai ya ba ummanka da babanka hakkinsu cikin musulunci. Hakkinsu na kanka, yana kanki, yana kanka, yana kan kowane da. Hakkin babanka da ummanka yana nan, kuma ya sa shi cikin littafi mai girma, Alkur'ani. Shi yasa nan manzana sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da wani da in ya zo wurin ya Rasulullah, in ya zo na so ya tambayi ya Rasulullah su wa suka fi muhimmanci cikin rayuwar shi wannan dan nan, manzan Allah bai taba sa wani bayan Allah, bayan shi ma aiki da iyaye mai shi ba. Bai taba kara ya ce da wani sahabi kaza ciki ba. Manzan Allah bai taba yi ba. In ya zo wurin ƙauna, so da biyayya da zai yi ma wani cikin wato halittun Ubangiji, manzo Allah bai taba kara wani cikin lissafin ba bayan shi Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, she ummanka, she babanka. Ba wani record da zai karyata wannan magana.
Haka magana yake. Duk lokacin da manzo Allah ke irin wanga bayanatin nan, shi da wa suke zaune? Shi da sahabban shi ke zaune ke wannan bayanin nan. Shi yasa wannan lokacin nan sahabin da kanshi da ke wuri ya san ba shi ciki. Shi yasa kai zamanin nan kai zaka zo kana wai imani ya maka yawa, shi yasa kai kana compare ari irin wannan tambaya ma na zuwa. Sabon manzon Allah wato bayan Allah ne da yake su yi ma addinin musulunci hidima, sun yi aikin da ni da kai ba mu yi ba mu yi wannan aikin nan. Ko mun taimun zo su 10 ba mu yi, amma su sun yi kuma sun deserve kuma wato a ta kara musu addu'a da fatan alkhairi. Amma hakkin da ke kanka da diya wanda Ubangiji ya rubuta cikin littafin shi ya ce wai kai bayan shi Allah wai she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ummanka, sannan babanka. Nan in ka bar wurin zaka ci gaba kuma ‘ya'yanka, amma ba wani hakkin wani kuma da zaka ce domin ya zama sahabi shi yasa kaunanka ya kamata ya yawa kan shi ya fi ummanka. A na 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 kana babban kuskure da wannan fahimta. Ba addinin musulunci ba ne, addini bai fari haka nan ba. In kai ka kawo ne to ana ga maka abin da manzon Allah ya faɗi. Duk lissafin da manzon Allah ya yi kan wannan tafakin ga gaban sahaban ya yi, gaban su ya yi. Shi yasa kai za ka zo zamanin ga ka zo kana irin wannan tambaya, kana cewa kaman sahabi ya fi ummanka wurinka. Ai wannan ba imani ba ne. No, ba imani ba ne. Ba aka nan abin yake ba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ummanka shi babanka. A ta kaka sahabin zai fi, zai kamata ka so shi ya fi ummanka. Bai impossible. Ummanka, wannan magana da muke yi, ummanka da ta haife ka fa, Ubangiji wai inda ta juya ma Allah ta kauce da shi ka kauce da ita, shine kawai da babanka. Amma ba haka ba, ba yanda za a yi ka zo ka hada hidiman da za ka yi mammanka ko soyayyen da za ka nuna ma mahaifiyanka ka ce wai don wani ya zama sahabi ka fi son shi ya fi manka. Wani yake tambaya na actually ni na yi ma wani tambaya, na ce to zan ba shi wani tambaya ɗaya nan, ɗaya zan yi wannan tambaya kuma tambaya ne. Na ce imagine Ubangiji Azza wa Jal ya aje ticket ɗaya, tiketin nan ɗaya gashi nan, ya ce wannan tiketin ɗayan kai dan kana cikin aljanna. Shi ya ce mutane guda biyu sun saura wajen aljannan nan, cikinsu akwai mamanka, ummanka wanda ta riƙa ka cikin ciki watanni 9, da wani sahabi kuma shi kuma yana wurin na su biyu saura wajen nan. Shi aka ce ma dan ka doki wannan tiketin ga ka zaɓe cikin su ɗaya, wa za ka ba shi tiketin aljannan nan? Tambayar da na yi kenan. Sai na ce sahabin sai dai ya yi haƙuri, sahabin nan sai dai ya yi haƙuri, dole in ma na zan ba wannan tiketin. Ina ƙaunar sahabin nan, amma ba kan da za a yi in doki wannan tiketin nan ba shi. Na tambaye shi, shi wa zai ba tiketin? Sai ya shiru, ya ce wai ya ce a ba shi tikitin guda biyu. Na ce a guda ka baka, an baka ɗaya ne ka ba mutum ɗaya. Shi ce gaskiya ba mai shi. Sai na ce to ka samu ansan tambayan ka na. Me yasa za ka ba manka? Me yasa ka decide in manka ta cancanci? Cikin lissafin kai da kanka da bayani, ka ce ta ta haife ka, ka ce ta tarika ka cikin cikinta watanni guda guda wato takwas, tara, watanni 9 ta riƙa ka. Akwai wanda ake haifansu kuma ta takwasin nan. Amma ka ce aka ta riƙa ka, ka ba da irin wannan misalan nan, ashe nan kawai ka san martabanta kenan. Amma ya zo wurin Allah, shi Allah hidiman da sabon suka yi na ba hadawa da abin da ummanka da babanka suka yi cikin shanin musulunci. Amma duk da wannan hidiman nan, kai wanda aka ajiye maka responsibility kansu shine ummanka da babanka bayan Allah da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yanka. Wannan musulunci kenan.
Wannan musulunci kenan. Akwai brother wato Adam yana tambayan shin za ya yi kira. To ɗan'uwa, kaya ka kira. Eh, mu ba mu niyyar mu da kira ba, amma dai tun da ka tambaya za ka kira ka zo da naka contribution. Eh, za ka kira. Number Qibla FM. Eh, za ka kira. In ka kira ka zo ka yi magana. Amma kaka kira gaya fa, ka zo ka prepare. Kuma na san dan wannan shi bai kira Qibla FM gaya. Yana shiri ne kira. Wannan maganan da ake yi magana ne da yake mutum ka gane muhimmancin ummanka da darajanta, ba ƙaramin mutum ba ne fa. Ummanka wani duba fuka-fuki ne ba ta da shi. Ka gane? Ta tuma ka gan kaman ba karaman mace ba ne. Ubangiji ya karrama ummanka sosai. Ya karrama. Haka kuma sahabi shi kuma in aka ce ga umman shi da ta haife shi, sai ga kai mai sauraro kuma ga shi nan na wani musulmi daban. E zabe cikin ku ɗaya, an ba da tikiti ɗaya na aljanna, wa zai ba? A kai ka shiga wuta ka kare. Kai ka shiga wutan ka kare kenan. Shi kuma umman shi zai ba. Domin me? Sahabi ya san hakkin da ke kan shi, kan umman shi, ya san hidiman da ta yi mishi. Amma inda umman kan nan Ubangiji ya tun ya sauko da aya kanta, wannan shi ka yi haƙuri. Wannan ba sa ta cikin lissafin nan. Amma in ba haka nan ba, ummanka ta fi kowa bayan Rasulullah. Bayan Rasulullah ta fi kowa. Ta fi kowa. Akwai wasu na nan gaskiya cikin watan azumin ga suna wani aiki ne da aikin su na ba su yin shi da kyau. Zuwa ganin su suna yin imani ne. Yana kira malami ya ce ma malamin kaman, "Malam, ga kuɗi adadi kaza. Eh, kuɗi adadi kaza malam, ina so a karɓi a yi wato wani roƙon Allah." She ba malamin kuɗin nan. To malamin she karɓi ya ce zai mishi wannan roƙon Allah nan. To abin da ke cikin ne, wannan mutumin guda-gudan nan, umman shi na nan fa, bai ja ba ta kuɗin ba. Tana bukatan kuɗi bai bata. Tana neman alkhairi bai yi mata. Amma wai cikin wata azumi yake yana neman biyan buƙata, shi yasa ya kira wani malami ya bashi kuɗi, wai a zo a tattaru a karanta Alkur'ani a mishi addu'a Allah ya biya bukatan shi. Ya kawo $300, $400. Duba, wannan abin nan, in ka doki kudinka, ka je ka ba ummanka, ka biya mata bukatotinta nan, in ta daga hannu ta maka addu'a, ya fi ƙarfin mutane 100 da za a zo a aje su a ce sun zo su sauke Alkur'ani. Kun ji shi kan Qibla FM da kyau. Kun ji da kunnunku da kyau. Ummanka, in ka je ka ba ta kuɗi, ka biya mata bukatotinta, hankalinta ya kwanta. In ta daga hannu ta ce ma Allah, dan ta kazanga, Ubangiji share mishi hawaye, biya mishi bukatotin shi na alkhairi. In ka yi wannan, da wanda shi ya doki kuɗi ya ce ya kira wani malami zai tattara mutane a zuwa sauke Alkur'ani, wanda ya je kwantar da umman shi hankali biya mata buƙata ta mishi addu'an nan, ya samu biyan buƙata da sauri. Wannan shine gaskiyar magana. Ga wani kira nan ganga. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Brother Fuad, sannu da aiki.
Sannu ka dai ɗan'uwa, wa ke kira, daga ina ke kira?
Ya kuri Adam ke ga daga United States. Brother Fuad.
Na'am. Welcome, welcome ɗan'uwa. Na'am.
Na ce program Fuad dai in za ka zo, in ba ka yi shiri ba, kaka zo.
Kaka zo.
Domin in ba ka sa fullan ƙarfe ba, in ka zo.
Ƙarfe kuma.
Da takalmin ƙarfe ba, in ka zo cikin wannan committee da kare kai yo, question da ya cika answer, kuma ya cika kawo hujja.
Gaskiya ne.
Akwai wani sahabi, akwai wani dan'uwa cikin lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, yana kwance aka kira manzon Allah, manzon Allah ya zo ya mai bashi sallah. She manzon Allah da ya zo wurin nan, she ce kamar wanga dan wanda ke kwancen ga yana da umma tana raye? Wai an ka ce eh, an ka ce to a je a kirawo ta, an ka je an ka kirawo ta, an ka tambaye ta, tsakanin ki da diyanki, me ke tsakanin ki da diyanki? Ko wallahi ba komai tsakanin shi da ita, komai salamu salamu. An ka ce a ki tuna fa ya taba miki wani abu da ranki ya bata, ya jima.
Amma wannan abin ne ya ce ki yafe mishi, in ba kin yafe mishi wannan dan nan ba zai shiga aljanna ba. Shi da ta yafe mishi tukuna manzo Allah ya ba gawan nan sallah an ka ja ka bisa. Me yasa manzo Allah bai ce kaman wani manzanni, wani sahabi daban, a wani sahabi ba?
sahabi ka yafe mishi
Wai umman shi, wai in dai ba umman shi ba ta roki gafara ba, ta yafe mishi wannan time na ba da sallah ja bisa ba, yaron nan ba zai shiga aljanna ba. To wurin nan ma kawai ma shi ka san kamar darajar uwa, darajar uwa na wannan na nan cikin, yana nan.
Yana nan cikin Alkur'ani
karara. Yana nan cikin Alkur'ani, za a ja bisa.
Ba wani ɓangare kuma da aka kawo wani Na'am.
shi a kira umman shi. Aka je aka kira umman shi, umman shi ta zo, aka tambaye ta, tsakanin ki da diyanki ya taba miki wani laifin da ya dame ki cikin zuciyanki? Ta ce a'a. Aka ce ki tuna fa da jimawa, wai gaskiya ne, ya taba min wani laifi.
Authentic hadisi kenan, authentic hadisi manzo Allah kenan.
Yes, authentic ne. Aka ce mata kamar to manzo Allah ya ce mata shi ki yafe mishi, kika in ba kin yafe mishi ba danki ba zai shiga aljanna ba. Wallahi ta ce ta yafe mishi. Tukuna manzo Allah ya bashi sallah an ka ja ka bisa.
Dan
Ka gane ko? Yasa iyayenmu.
Kana ji na?
Ina ji ka, Malam Fuad.
Kaga wato wannan abin da ka zo ka contributing ga babban magana ne. Babban magana ne.
Na'am.
Domin ga sahabai fa, amma man shi nan ta saya tsakanin dantan nan, between him and Jannah.
Na'am.
Between him and Jannah.
Yes.
Ashe inda ya kwanta mata, bi ma'ana ya kwanta mata da hankali kenan. Ko?
Na'am. Ya kwanta mata da hankali tukuna ta yafe
mishi. Kwanta da manka hankali na aljanna yake kawo maka. Ka gani ko? A can ka kwanta da manka hankalinta, kana anya aljanna kenan.
A wannan dai manzo Allah da kanshi ya faɗi wai aljannan mu almost 50% yana ƙarƙashin iyayenmu.
kafan To yanzu
me yasa manzo Allah ya ce, wani ya zo tambayi manzo Allah kamar tsakanin ummana da ubana, kamar da yanda ka faɗi, wa zai ma alheri ya fi? Manzo Allah ya ce je ka ba ummanka. Ya komo na biyu ya ce je ka ba ummanka. Ya komo na uku manzo Allah ya ce je ka ba ummanka. Na fudu ko na uku ma ni before ya ce kamar je ka ba baba. Me yasa na farko bai ce ka je ka ba wani sahabi ba?
Oh, sahaban kuma suna wurin ake magana nau.
A kowa na wurin mana.
Ka gani, suna wurin ake magana na, shi yasa wannan maganan ga darajar ummanka bayan Allah da manzo Allah ya fi kowa. Kawai ka kai makanka karya. In kana da kuɗi, kana da arziki, kana so a yi maka wani roƙo Allah, wai ka je ka kira wani malami, wai za ka ba da kuɗi za a sauke maka Alkur'ani. In manka ta tambaye kuɗi tana neman ta biya wani buƙata, ba ka je ka yi ba. To in ka je kai ma manka wannan abin ya fi
ƙarfi. Kamar program Sunday da kai, na kira, na kira ba samu na shiga ba, amma kamar program da kai Sunday, muka yi shi Sunday, Brother Fuad. Kamar mutum ne baban ka ya kawo second wife, ya ce kamar biyan da za ka yi ma ummanka, ka yi ma ita kuma, ka bari ummanka, komi da za ka yi duka, ka bari ummanka, ka je ka yi ma matan babanka. Ina wannan Impossible.
Impossible.
Ummanka ni first ba. Iyayenmu, Brother Fuad, Allah ya musu albarka. Waɗanda ke raye kuma Allah ja kwanukansu. Brother Fuad, ba wani kace na ce, farko ummanka ni tukuna komai, Brother Fuad.
Allah ya saka, Allah ya saka maka da alkhairi.
ummanka ni Brother Fuad, Allah ya baka lafiya, Allah ya kara maka kwari do azumin ga Allah ya sa mu kare shi lafiya.
Amin, amin, amin. Na gode dan uwa, dan uwa, wato Brother Adam kenan. Brother Adam ya zo yi magana na ƙwaƙwalwa. Ubangiji ya fahimtar da shi gaskiya, yana jin gaskiya kuma yana jin gaskiya, ya fahimci gaskiya, ba son rai, ba son zuciya. Yana jin gaskiya ne, fahimci gaskiya, ya so gaskiya. Wani abu ne da yake mutum kakka yi wasa da ummanka. Kakka yi wasa da ummanka, kakka yi wani dabara ka demote ummanka, ba abin wasa ba ne. Watan azumin ga, ummanka tana nan da rai, sai kana son bukatan ka biya, kana son Allah ya tausaya maka. Yi niyya, in ka yi niyyan nan, bukatotinta da take da shi, je da kuɗin ka je ka biya mata wannan bukatotin da hankalinta ya kwanta, ta yi maka addu'an nan, ka gama. Zauna kawai ka ga mamakin Ubangiji zai biya maka bukatan nan. Amma wani na nan yana gan kaman kai, umman shi ne ba malama ba ne, ba ta jin Larabci, kai lugga bai fito bakinta, Arabiya bai ta yi. Kai ma zauna ke dai karɓi wani $20 kawai ki sha ruwa, amma sauran kuɗi manya-manyan kuɗaɗen za ni nemi wani malamin da ya karatu daga Saudiya, wanda ya fito Saudiya ya karatu, wanda ya fito Kuwait, wani shin ba shi kuɗin duka In ce tattara almajirai, a so musu lemu da shinkafa, su zo su karanta Alkur'ani su sauke. In sun kare su ci shinkafa, su zo da video, su zo su yada kan social media, a ce sun yi aiki Allah. Kana deceive kanka ne ho, bukatan ka bai biya, bai biya. Da yawa kun yi wannan abin te buƙata bai biya. Je ka yi wannan, je ka jaraba ka ummanka, ka ga mamakin Ubangiji. Yi niyan nan tsakaninka da Allah, ka doki wannan kuɗin nan ka je ka biya mata wani buƙata, ka ce, "Ubangiji, wannan shekaran ga ka karɓi addu'an uwata, ka biya mini buƙata." Ka duba yadda Allah zai baka darasi, bukatan ka zai biya ni. To shekaru da shekaru ka ban umman ka wurin nan tana wani zama zaman jin jiki, ka cire wato kuɗin wasan yara kana bata, ka doki manya-manyan kuɗin da ke sa wato mutum ya samu ci gaba cikin rayuwar shi, ka je ka ba wasu katatti, wai an zo an tattara za a sauke maka Alkur'ani. Hey, nan man ka na fi ƙarfi. Ga final caller mu nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh, wannan kira ya samu matsalar network, ya duba gyara, don bayan shi no za mu kulle line na right away. Idan wanne sake kira, ya sake kira ya zo yi magana, za mu sallama kenan. In ka babin wasa ba ne fa. Kaka duba manka kana gan kaman maybe gajera ce, ba ta da sau. Eh, wani kuma na shi ke bashi tsoro, yana kawai malamin da ya je karatu daga Saudi ya zo na farko yana jin Larabci, kuma ba guntu mutum ba ne, yana da tsayi. In man shi kuma yana ganta wata gajeriya, wata kankani jiki da so, shi yasa ya rena ta, ba kuma Larabci bakinta, shi yasa shi rena ta. In man ka tafi ƙarfin wannan katon nan. In ta yi maka addu'a, addu'an ta ya fi na wannan mutumin nan da Larabcin shi nan duka. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke kira, daga na ke kira? Na'am. Dan wa?
Kana magana da Abdulaziz daga ƙasar Ghana.
Malam Abdulaziz, muna maka fata alkhairi. Duniya kuma na sauraron kan Cable FM. Kai ne final caller, muna jinka. Go ahead.
Alhamdulillah, yau na ga tattaunawan ku sosai. Ya ta yi kyau. To amma ka ga tambayar nan, uwanka da sahabi wane ne ya fi? Kaga wanga tambaya wani tambaya ne, an sannan ba kai ka aje shi straight forward haka nan.
A wane ne ya fi a wurin da fa, wurin da waye kamata ya fi mishi most important? Ba wurin Allah ba. Ba wurin Allah ba, shi yasa na yi bayani, na kasa shi gida biyu. Wurin Allah ne baka hada ummanka da babanka da Abubakar, baka hada ta da Ali, baka hada ta da Umar, hirman da suka yi ba su yi.
Ba damuwa.
Amma wurin da, na'am.
Ba damuwa, Mr. Fuad. Wurin Allah na fahimce ka, wurin Allah ne sahabbai sun ci gaba. To amma mu zo a zamantakewa, ka san akwai wanda duniya bai da makiyi kamar mahaifiyanshi.
Da bai kiko shi mahaifiyar shi ita ne babban makiyi shi. Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Alhamdulillah, mu muna godiya, mu muna son iyayenmu.
Masha Allah, alhamdulillah.
Amma maganar da nake faɗi maka ya kamata ka gane akwai wanda shi duniyar shi duka bai da makiyi kamar mahaifiyan shi.
Yana ki mahaifiyan shi ya fi kowa.
Ka biyan shi ya ji an buga sunan mahaifiyan shi.
That's too bad.
Na'am.
Bai yi ba.
Akwai wannan mutane ai.
Gaskiya ne, ba rasawa.
Baka taba sanin wanda bai yawa sai sa in irin wannan mutanen ka tambaye shi da umman shi da wani waye fi, kai sai dai ce ma kamar wani daban. To amma tambayar nan da gaskiya, umma dai, umma dai, umma dai, umma ne.
Umma ne. Kuma kaga wanda
farilla farilla ma ne ka tota.
Dan wa Malam Abdulaziz, kana ji? Kana ji na?
Na, Mr. Fuad.
Wannan dan wannan da yake yi mamman shi wannan kallon da dan wannan wato yana bukatan ka same shi a bashi sunan Allah ya zauna ya yi tafakuri, domin guba ne. Ka gane ko? Guba ne. Domin Banda ummanka ta ce maka ka guje Ubangiji da kuma manzo Allah, ba wani condition da za ka ce kai baka kin kowa shi ummanka.
Haka dai, haka dai, haka dai.
Impossible. Kuma ummanka kuma in kuma banda wannan, in ta ce maka kamar addinin da kake musulunci ita ba ta so Wannan addinin nan, wannan ma kawai Ubangiji bai ce ka guje ta kaka bawo, amma ka mata biyayya, amma ta wurin addini kaka mata biyayya, amma sauran haƙƙi yana nan. Ka gane? Sai Wanda ka tashi, mutum da ka tashi ka ce baka da babban makiya duniya, makiyi da wanda yake kaki kamar ummanka, gaskiya kai ka can baka samu ticket.
Haka ne. Haka ne. Subhanallah.
In ka can baka samu ticket.
Allah ya kiyaye mu.
Babban guba ne.
Allah ya kiyaye mu baki ɗaya.
To shi yanzu kai yanzu Ga ummanka jiyo, wannan mutumin nan na maka magana, ga ummanka an ce wai aljannanka yana ƙarƙashin kafanta, sai ka je Ghana kana neman Malam Abdulaziz, ina je kai ka?
Haka ne, haka ne. Na'am.
Ka gani, ga umman shi nan gawo, aka ce wai aljanna na ƙarƙashin kafan umman shi, sai shi ya gudu ya zo Ghana yana neman kai Malam Abdulaziz, inda aka kai shi na zaka kai shi, me zai samu? Eh, ka gane?
Na'am.
Me zai samu?
Haka ne.
Ka gani, ce ta abin nan ba ta lokaci, don Malam Abdulaziz da zaka zo ka gan shi Ganan nan, shi kuma yana ƙoƙari ta ɓangaren ƙarƙashin kafan man shi, sai ka zo wurin shi, ka zo wurin shi, ka zo ka yi me?
Haka ne. Muna Allah, muna Allah Allah ta ɗaga mana mu samu mu shiga.
Gani? Ah, ka gane ko? Kuma Malam Abdulaziz, kaga in dai mahaifiyanka tana da rai, kana ji na? In dai mahaifiyanka tana nan da rai, in tana nan da rai cikin wannan wata azumin ga, kana ji?
Na'am. Na'am.
To je ka nemi wani abu kaɗan da take so, ka je ka faranta mata rai da wannan niyya, kaman kana da wani buƙata shekaran ga, Ubangiji biya bukatan nan. Sa'an nan kai wannan niyyan ka je ka bata kafin shekaran ga, muna da yawancin da lafiya, kai muna alkawali ka zo Kibla FM ka gaya muna mamakai yanda Allah azza wa jalla yi maka. Alkawali ne. Ka yarda?
Sai Mr. Fuad, ai ba sai cikin watan azumin ga ba, yau haka gaba nake maganan ga.
A'a, to zan baka abin da yasa
Zan lissafa maka ba bai da iyaka ma.
Watan azumin da na faɗin ga, kagan kullum kai mata abin na guduwa ne, yana guduwa ne kaman motorcycle, amma wanga watan ga yana ya gudu ne kaman jirgin sama, sai sa na ce ya kai da sauri. Ka fahimta ko? Aha, wannan babban wata ne.
Ai, Mr.
Sai sa Na'am.
Fuad, Mr. Fuad, ka gani duk dan kirki, duk dan ƙwarai.
Ba zai wasa da wannan ba.
War haka Muna azumi mun yi kwana 6 kenan, 6 days ke ga.
Na'am.
Duk dan da ma yanzu haka bai faranta ma umman shi cikin watan azumi, sai mu ce ma ya kusa hallaka.
Malam Abdulaziz, Malam Abdulaziz, Ubangiji azza wa jalla ya saka maka da alkhairi, ya rufa maka asiri.
Mun yi azumi mun yi 6 ke ga. Na'am. Amin, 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 amin.
Ya kiyaye. Kaga magana da kake yin ga, Magana mutumin kirki kenan fa.
Amin, amin, amin. Na'am.
Amma akwai wasu mutane kamar da ka faɗi nan.
Haka.
Yanzu da muke magana, ya je ya sayi kayayyakin buɗe baki, wato ruwa kaza, shinkafa buhu, mai, tomatoes da sauransu, ya kai wani masallaci wa ta dafawa ciyar da talakawa. In ban shi na na wurin bai kamata komi ba.
Oyo Allah, dan neman suna kawai.
Neman suna, a ce wani kowane azumi yana yin kaza, amma bai mamman shi ba.
Wani ya kawo kaza, wani ya kawo kaza.
Kai, Allah dai ya gyara.
Amma kaga na iyayenmu hakki ne, hakki ne a kanmu, na iyayenmu hakki ne, ya zama dole, tilas, wajibi ne.
Dole.
Ka gani Mr. Fuad, Allah ya samu da.
Shi ne maganan dan wa ka fahimce maganan ka da kyau.
Baki da.
Allah saka maka da alkhairi, Malam Abdulaziz. Amma duk wanda ya zo wurinka, in dai zo ka maka, wani ya zo wani ya zo wurinka, Malam Abdulaziz, in ya kawo wani $100 wurin nan, kai dai kaka karɓi, ka ce mishi ya kai mamman shi.
Amin, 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 Mr. Fuad.
In ya ce ya ce kai kuɗin ce, kaka karɓi, kai dai ce ba ka sai. A'a, kaka karɓi. Mun gode maka da kira, Allah saka da alheri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Malam Abdulaziz kenan ya kira daga Ghana. Eh, na ba shi shawara, na can wani ya kawo wani $100 zai ba shi a matsayin shi malami. Gaskiya kare gaggawan karɓa wannan kuɗin, ya je bincike mutumin na ya je ya sauke aikin uwashi. Ya je yi, sannan in ya je ya aikata wannan abin ya kare ta wannan, Malam Abdulaziz, ka taba kaɗan. Eh, ka taba, kaka taba kuma da yawa. Malumma wani lokacin kuna ku taba har mutum ya san kama an over taba, an taba ya wuce. Kai da ka taba kaɗan, wani abu dai kaɗan hakan nan. Amma ummanka bayan manzo, duba cikin rayuwanka irin Biyayyen da aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da za ka yi kusa da shi shine nan manka, sannan babanka, domin su suke zuwa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kaka za ka zo duk lokacin da kai kana neman roƙon Allah, kana neman Allah ya karɓi addu'anka, kana da wani buƙata, ammanka tana nan da rai, tana da bukatoti, tana da ababen da yake kai kanka ka san kaman wasu ma lokacin ka mata alkawali ba ka cika alkawalin ba. Amma ka doki kuɗin ka kira wani malami wani unguwa daban, wai malam, wallahi na da wani buƙata, bukatan nan na son ka tattara almajirai a sauke alkur'ani, wai a sauke alkur'ani, ba hazawa o, da sauke ni. Shi aika malamin nan $200, $300, wai a organize wannan abin nan. Amman shi na wurin nan, wannan kuɗin yanzu nan ta samu wannan kuɗin nan gida za ta yi murmushi. In ta samu wannan kuɗin za ta ce alhamdulillah, za ta ce danta ya faranta mata rai yau. To wannan nan in manka ta karɓi wannan ka bata wannan kuɗin ta yi maka addu'a, shin bai kai wurin Allah ne? Sai dai malamin na ya karɓi nashi ya cire ya sa aljihu, ya sai alewa kuma ya ba wasu malumma, an zauna an sauke alkurani nan. Wannan lokacin kake gan kaman wurin nan da addu'an kai a kaurin Allah. Ka deceive kanka, ka deceive kanka. Irin wannan wato brainwashing shi yasa wasu suke duban mannin su kamar su ba kowa ba ne, suna da wasu ba wani abu ba ne. In ya zo wurin roƙo Allah yana neman biyan buƙata, a bai samun shi cikin lissafin nan sam sam sam. In man shi ba ta jin larabci, shi kuma yana so kafin ya yadda cikin zuciyar shi kamar bukatan ya biya, yana so maman da za ta yi Allahumma kaza kaza wa kaza cikin larabci, amin, wa kaza wa kaza wa kaza, amin. Amma inda man shi tana ce oh Allah, dana kaza kaza ka biya mishi buƙata, dana kaza kaza ka rufa mata asiri, diyana ki saka ta bata miji na gari, kai ina gan kamar mama mama addu'an ki nan na arewa no, na wani wuri cikin Ghana zango nan ne, ba ki karatu daga can ba. Bai girmama abin nan, bai girmama wannan abin nan. Shine abin da ya kamata mutum ka gane. Sahabi special ne, sahabai special ne wurin Allah. Hidiman da suka yi ma addini, in manka ba ta yi, babanka bai yi. Amma in ya zo wurin wanda hakkin suke kanka, Allah, manzan Allah, da wa da iyayenka, kuma farko kuma mamanka sannan babanka. Wannan shine dokar musulunci. Isa wanda kuke cewa kaman wai sahabi fa, in ji waga maka imanin karya bai aiki cikin musulunci. Yadda manzo Allah ya bayani haka nan ne. In man kana nan da rai, kaka je kana hidiman wani daban wani wuri da wani kuɗi wai mai shi shi zai maka abin na ina bata min rai. In man shi na nan wani wuri tana buƙatar wani rufasi, wani abu da za a yi mata yau, hankalinta ya ji daɗi, ya faranta mata hankalinta ya kwanta, faranta mata rai. Sai doki kuɗin ne je ba wani malami wa tattara mishi Samaru nan guwa sauke alkurani, yana da buƙata, Allah ya biya bukatan nan. Je ka ba manka kuɗin nan, ka faranta mata rai, ta yi maka addu'a, ka gan ko baka samu. Isa in manka ba karaman mace ba ne, ko da yake wasu mani na ba su da sau sau, amma ba sha ni guntanci ba ne, ba sha ni guntanci ba ne, ba sha ni wato yawan jiki ba ne. Alkawali ne Allah ya yi kuma ya ba su kima. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, na ce muku salam.